Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangane da ci gaban karatunmu yau, muna ɗauke da tauraron tariki. A wani taskinin shine gidan biyar, a wani taskinin kuma akasin haka. Sunan shi na Larabci Tariq, a ƙasar Hausa muna cewa tariki. Sannan sunan shi na Yunani shine Albaridu. Zikirin wannan tauraro shine kamar yadda ake gani, ya mu'inu, ya mu'inu. Sannan aya wanda take murtabit da shi ita ce sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, ita ce ayar wuridin shi. Sannan a kamuje nazala, yana ƙarƙashin kaukabin a burji da farko burjin Sartanu, kaukabin Kamar. Sannan daren shi daren Juma'a, sannan yinin shi shine yinin Litinin, al-Ithnain kenan. Yawwa, shi da Bayada duka daren su da wunin su duka ɗaya ne, saboda su duka biyun suna ƙarƙashin burjin Sartanu ne da kuma kaukabin Kamar. Nazalar shi a tattakaice daga 1 zuwa 16 insha Allahu. A gidan ɗaya yana bayani ana so a yi balaguro, ma'ana an ƙudura tafiya. A gidan biyu yana bayanin rashin kuɗi, babu kuɗi a hannu sai 'yan canji kaɗan. A gidan uku yana bayani akan munanawa ko muzantawa ko rashin daɗin zama na maƙota ko kuma makusata wanda ake tare da su. A gidan huɗu fari ko kuma rashin ruwa a gida ko a gari. A gidan biyar kuma ittisalin shi ne za a samu kuɗi, zuwan kuɗi, kasabil mal. Sai a gidan shida yana bayani aljanu suna bibiyar wanda aka zanawa. A gidan bakwai in an ma alkawari ko kai kayi, to yana bayani na farko akan warwarewa alkawari. Yawwa, sannan kuma an gan shi a bakwai in akan aure ne, to ba lallai auren ya daɗe ba ko da an yi, amma akwai soyayya musamman ga ita wadda za a aura. A gidan takwas kuma yana baka labari zaka tashi daga wani yanayi zuwa wani yanayi, intiqal min halin ila halin akhar, za a sauya yanayi wanda ake ciki yanzu. Allah ya sa mai daɗi za a canza. A gidan tara yana baka labari akan ittisal na hatifi, za a kira ka a waya, amma in qabla kharija ya zo ɗali'i, to kiran ba lallai ya zama mai amfani ba, ko kuma a kira ka ka gusa, ma'ana baka nan. Sai a gidan goma, kamar yadda ake gani, shaksun ma wani mutum na daban yana so ya ƙulla wata alaƙa ko wani business ko ma'amala da kai, amma bai gama yarda da kai ba, yana kokwanto. Sai a gidan 10 kenan. Sai a gidan 11, inda nan na ɗan samu badal ne wajen rubutu. A gidan 11 yana baka labari wasika, yana maka wasici, yana ma wasici a gidan 11. Za a ga kamar lamba 12 ne, amma bayanin na 11 ne. Ka akan buƙatar da ka sa a gaba ka ƙudiri, ma'ana ka jure da addu'a. Sai a gidan 12 kuma ya ce a gidan 12 shine za ka ga kamar lamba 11 ne. To nan bayanin shi na 12 ne. A udatul afrah ba'ada inqita'il amal, farin ciki zai sake dawowa bayan an ɗan ji maza, bayan an ɗan sha wahala sosai. Yana ce ma to nan gaba za a ɗan samu sauƙi. Sai a gidan 13 yana baka labarin cewa a kasaratun nasirin, cikin lamuranka za ka samu masu taimaka ma, imma da shawara ko kuma da kuɗinsu. A gidan 14 ya ce dukulul izzi wa sharaf, ɗaukaka da izza za su zo maka, kenan dai za a samu canji mai kyau. A gidan 15 ɗariƙi ya ce za a samu kwanciyar hankali, al'amn, kwanciyar hankali da annajat min al-khawf, duk wani abu da ake tsoro zai gushe, amma an ɗan yi taka tsantsan, ba a ɗan bisan rai ba sosai. A gidan 16 ina gaban rubuto ba, abin da ɗariƙi yake cewa a gidan 16 a taƙaice shine abin da ake nema duka sai an yi da gaske, ma'ana in addu'a ne sai an dage an dukufa sosai, da sauran bayanai dai a cikin nazala ga wanda yake da buƙata.